Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo da.
A shigo. A ɗanmu ne. Ai mu a duniya da nan da gaba ɗaya ga mu nan da ya nan ne. Kuma duk gaba ɗaya mutane abin nan dai komai abin nan. Ai da nan ne wallahi. Kai. Wai runguma juna za ku yi?
To ba 'yar uwata bace?
'Yar uwarka ɗan uwarwa. Tun da na gama rayuwata na bariki na iskanci, na je ƙasashe na bariki ya fi so nawa, na riƙe gidan karuwai, na yi baban bariki, ban taɓa runguma ƙanwata ba.
Yanzu banda abin ka bar su su dan cafke mana, an daɗe ba a haɗu ba. Ya za ka katse yara saboda Allah, ka bar su su ji daɗi.
Ni fa bariki in ba ni zan ba gani nake kawai asara ce. Kana ji? Wannan ku shiga can ne ɗakin naku. Ɗan yi jakar tare. Ba zai ba. Sannan mun ake taɓa labarin haihuwarsu duk ban sani ba wallahi. Mu je to mu je a can ne ɗakin. Ka ga nan shine ɗakin matar ta. Eh, nan gurin kuma nan shine ɗakin dadiran mu ta.
Kuma
Ya mana. Kai ba ka da tunani, yaro ne ƙarami. Ko da ta gidan ta ɓata maka rai, sai ka zo kai manajin da dadiranka. Haka yi ne zancen. Shiga ɗaki da Allah. Shiga ɗaki. Kuma ke mahaukaciya ce. Ni faɗa ki ji in gaya miki, iskanci in dai ba ni zan yi ba fa. Bakin ciki nake kowa ya yi.
To ai na ga wai kaɗan bar su su cafke ko yaya ne.
Ba kya ta ɗaki da tunani, to yanzu in suka cafke ni kuma ya zan ji a zuciyata. Mai ga daga ciki da Allah inda ki kwaɗo.
Dan Allah dan Annabi dan girman Allah ki taimaka min, dan Allah ina Binta take?
To, wan babanmu dai shi ya ɗauke ta. Ya ce duk wanda yake son ganin ta sai dai ya je can ya same ta.
Yanzu Binta tana binni? Libna, kinga. Wai yanzu ba dama in ganta? Wallahi Libna ko bacci bana iya yi wallahi. Na kamu da matsananciyar soyayya ne.
Ga na fatarko. Hayya.
Baba ina ne?
Ban wuni ba. Na ce ban wuni ba. Ke. Na fuskanci dai raina sai ya ɓaci.
Baba, dan Allah dan Annabi, ayi haƙuri, duk wata soyayya da ake kamuwa da ita na riga na kamu da ita akan Binta.
Ke, me yake ce miki?
Maganar Binta ne.
Binta! Hey! Wallahi, tallahi.
Ba raba hanta da jini.
Wallahi, tallahi in ka ƙara zuwa na sai na ci gukai, sai ne maka mugun duka nan gurin, wannan gurin. Wannan. A zagi na ma za ka yi ko? A zagi na za ka yi. Za ka zage ni kenan. Sai kuma za ki ci uwaki.
Bayar masu sun zo don su.
Allah shi ke kashe mu zai raya mu.
Salam, a inda bai dace ba.
Allah mai maganin abokin gaba.
Saurayi ne na kawo wa Zubi.
Ina wuni? Ina yini?
Ai mu muna son irin ku saboda jawo. Sannu dai ɗan lafiya. Ana gaida kai baba. Baban ya.
Ana gaida kai mana.
Rasu iki.
Ya jikin nashi?
Oh,
A kai rasu ike ba.
Eh?
Rasu ike.
Allah da iko yake wai na kwance ya faɗi. Baba ka buɗe baki kai magana mana, sirikinka ne na kawo. Saurayin Zubi.
Ba a jihu yake ba. A'a. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban ya a gaban sarkin mu fa muke. Sarkin mu.
Sarki.
Ai lafiyar salau ba ciwo yake ba kai da kake zaton ko ciwo yake. Miƙe tsaye. Kawai.
Baya ganin ka ka bata ai yanzu a bace yake ganin ka. Eh.
Lafiyar salau. Haka ne.
Ras kake ai ya ta wai baka da lafiya.
Ya ɗauka ya baka da lafiya ne.
Allah sarki. To ai wannan ita ce ta 12.
Iye.
Baba, oh Allah da iko yake wai na kwance ya faɗi.
Assalamu alaikum. A'a.
Alaikum salam.
Lafiya nan kun yi turko turko a ƙofar gida, me yake faruwa?
Saurayi aka kawo Zubi, shi wannan bawan Allah shi ne i garanto din zuwansa. To tunda i garanto ake gabatar da shi a wajen mu. Yawwa.
Kai yanzu saboda Allah ga ka da shigar mutanen kirki, ka rasa wanda zai rako ka neman aure sai wannan wanda shi ba a saite yake ba. Haba da Allah. Ka kira mutane arziki masu kawo ka gurin neman aure.
Kai kada kai yanzu a sai ta kake?
Haba da Allah.
Kai na yanzu mutumin arziki ne kai?
Ware da Allah gafara da Allah, ni da Allah ku bani guri ban wuce da Allah.
Eh, na ruwa zai zagi.
Da Allah matsa da Allah.
Kai na ruwa ne har zai zagi kada?
Matsa da Allah ku ware da Allah.
Kai yanzu nan mutumin arziki ne kai? Billahi lazim ban da darajar babban yaya. Wallahi sai mun yaga tsele da kai a cikin gidan nan.
Dan Hassan kai haƙuri dan Hassan. Dan Hassan baban ya mu je mu shiga gida. Shiga gida baban ya. Mu je. Mu je mu je.
Wallahi yau gidan nan ba za a zauna lafiya ba.
Mu je mu je baban ya mu je.
Tunda abin ya zama haka. Daga abin arziki sai ya zama na tsiya.
Mu je. Mu je. A'a ba komai ni ne nake magana mu je dan girman Allah. Ha inna lillahi. Kai baka gane matsalarsa ba.
Ba wai ga babba mai matsala a cikin gida zai rena mutane hankali.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji, sun zo kukan gida nasu shi ɗan yake ji.
Aran ma. Allah ya ƙara lafiya. Ka shaidin mato na kawo maka. Saboda ba na so na yi kisa ba tare da ka sani ba. Shi sa na zo na gaya maka. Yanzu ka Jato ne a hannuna, yana hannuna, kuma shi ma ba zan ba da shi ba. Har sai an yi sulhu da cewa za su bar garin nan.
Dan uwa, abin da nake so da kai shine dan Allah dan Annabi ayi haƙuri. Yaran nan na riga na san ƴan iskan yara ne, ba sa jin magana. Na yi musu wa'azi ba sa ji. Ka fahimta? Wato abin da nake so da ku, ku ƙyale ni da ni da su. Za su sha ruwan wato ainihin du'a'i. Idan aka musu falan mazagu, duk abin da aka yi, duk wani iskanci da za su yi, ba za su taɓa haɗuwa da wato ainihin wanda za su yi masa rashin mutunci ba.
Shikenan da ya rage naka wannan.
A'a, ku bani da su na gaya muku, shi ma da za ku bani wannan. Ka gane yaran? To da shi ma zan zaunar da shi wato ainihin na gaya masa gaskiya.
Ba zan baka Jatau ba. Har sai ka yarda cewa za a yi sulhu za su bar garin nan. Sannan zan ba da shi.
To da Allah a abin nan, kaga wannan saifin da ka riƙe, ni kaina ka tunzura ni.
Shikenan da ya rage naka wannan. Shi ma wancan malamin da na gaya wa ba abin da ya yi a kansu saboda komai na hannunka.
Na yadda masha Allah. Ɗan uwa.
Na so a ce an bani dama tunda sun gagari kowa. Malam yanda ake ganin mutuncin shi a garin nan, kowa da kowa ya buga ya buga, sun gagari kowa. A ba mu dama nuna musu su ƙananan yan iska ne, muna sama da su, ba wanda ya isa ya shiga gonar sarka ya fita lafiya, ba mu gama da shi ba.
Ka bar komai a hannun malam.
To alhamdulillah ala zalika. Ka san abin da za a yi? Idan yaran nan ba su bar iskancin nan da suke ba, zan sa a kama su a taɗe su a musu ruwan tsumagiya. Ai na saba yi, kuma kun san hukuncin da nake ɗauka a kai.
Muna sauraron ka.
To ma na gode fa, na gode fa. To alhamdulillah, a gaida gida.
Sai an jima.
Kaga yaro ya riƙe wato ainihin saifi, sai ka ce wanda ya je yaƙin Tora Bora. Ja'iri, ina jin jikan Abu Digim ne. To Allah ya kyauta.
Muna akan tudu ba kuma wani cewa ni kai ba, sai na kashe tsohon zan wucewa don ko tsoho ya taɓa ni. Sai na zabura ni sheƙa da ke rage kiɗin nan.
Shari gaba aka sa ko barka baya kin mai kai gambo dan mutanen Jega.
Kwami dare in duniya yake ko kura ta sama Muhammadu baba na gadi ya riga tanwa bakin garka ne ya shi ya ce mi wata baka. Ni ce mai tudu tsoho ya taba ni, ya ce magana banza da yoyi. Ai ba a zuwa yawo gidan tudu duk wani kwaro a ƙasa ga kwata kwalo na gwadi ne. Na zabura na haura da keke na isa ɗan zaga dodo Halilu shugaba. Ya baban su ta ƙira baba tsoho baban ya yi burgu. Ni ce mami kan yi burgu.
Surkan zamani murja ne.
Manya a baku naku daban.
Wanki na kama. Na baka mun awa ɗaya.
To ka je ka dawo, na baka awa guda.
Ana wata ga wata ɗan Alhaji, ashe ƙarya fure take bata 'ya'ya.
Wani waje ne ake haɗuwa maza da mata ake cin kaji. Irin cilin nan daga misali. Ni ne na zo bala abin da aka saba ne.
Kana da matsala. Sai abu ya tayi ka ce za ka rarrafo guri za ka zo ka haɗu. Ni ba wani kayan ba. Kana faɗo.
Ɗan Alhaji.
Kace bala har uba. Ina kuɗi na ne. Ba mai wallahi. Ba kuɗi na.
Ɗan Alhaji.
Waye Sabiola? San shi ne wallahi ba san shi. Kun san shi?
Na ba wallahi Sabiola oga ba ko wani
kawai dan iskan gari ne oga.
Dan Alhaji baya karɓar canji. Ki tsaya ki ci arziki ki bar arziki kawai shine shawara ta zan baki.
Mata ji mana.
To dan Alhaji me yake tafi da kai?
In baki da ba me zai hana an kai ki gidanmu ki je ki gani.
Ɗan Alhaji.
Abokina wai wannan kuɗin kana ga ya za mu yi da shi.
Kura abin da yi cikin sauƙi a waje mu shafara da wannan kwara.
Ɗan Alhaji.
Wannan ba dan Alhaji ba ne ba?
Oh jama'a gobe za gidan na gari.
Ɗan Alhaji.
Yau tsawon wata 5 kenan. Babu shi babu labarinsa. Tafiyar ta yi tsawo kamar ba zai dawo ba.
Ai daman na gaya miki ba zai dawo ba.
Amma mama me yasa kika ce haka?
Saboda wanda ya tafi ba zai dawo ba.
Ni nawa zai dawo.
Ƙarya kike, ba zai taɓa dawowa ba.
Ruhin Mijina zango na biyu.
Ni lamarinki ya fara bani haushi fa Nabila.
Don Allah ka fahimci zuciyata. Wai bai san irin san da nake masa ba ne. Ya tafi ya barni a wannan halin na bakin ciki.
Kamfanin Kahutu Entertainment ke gabatar muku da ci gaban fim ɗinsa Ruhin Mijina zango na biyu.
Ba za ka dawo ba, amma ni na san za ka dawo wata rana. Za ka nemi yafiyata. Yau gani a duniya ni kaɗai. Jama'ar cikin ta ba sa so na. Wurin su kawai ganin kuka na.
Akan mutum ɗaya wanda ya je ga mahaliccinsa.
Mama ina cikin halin hauka.
Hauka kuma?
Hauka mama.
Wato kin kasa gane duk wanda ya mutu ba zai dawo ba.
Zai dawo.
Yaushe?
Wallahi malaminmu ne na makarantarmu, ko da zan taho shine mutum na ƙarshe da muka yi sallama da shi.
Ruhin Mijina zango na biyu. Wannan shiri za ku ci gaba da kallonsa a tashar Kahutu Entertainment duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.